Masu kasuwancin yalan da dama sun ce suna samun kuɗaɗen shiga ta hanyar kasuwancinsa, abin da ya sa kuma suka kama sana'arsa gadan-gadan.
Kasuwancin yalo gaskiya yana tafiya daidai yadda ake so yawa, saboda ba mu da sana'a wadda ta wuce shi. Muna sai da 7,000, 7,500 solo, muna saidawa 6,500, muna sai da babban buhu 7,000, 7,500. Muna zuwa Dankama, Mai Aduwa, Jibiya, Mashi, a Kankara, Dutsen Ma, Batsari, har can muna zuwa. Mu abin da ya hida mu, muna roƙon Allah da jama'a da gwamnati ta taimaka mu, rashin tsaro kawai ya dame mu.
Saboda irin alfanu da masu sana'ar yalan ke samu, ya sa wasu suka haɗa biyu, suna nomansa kuma suna kasuwancinsa tare da safararsa zuwa wasu jihohi.
To, muna kasuwancin yalo a bisa gwargwadon iko kamar yadda muke yi da noman shi da kuma kawo shi kasuwa mu sayar. Ana kai shi kamar Nijar, a can abin da ya can wajen Caduwa da sauransu ana kai su. Nan kuma aka yi abin nan har Maiduguri ana shiga da shi.
A baya dai a jihar Katsina ba a ba noman yalo muhimmanci, amma dai yanzu da aka gana muhimmancinsa ya sa al'umma suka dage noman shi. Hakan ne ya sa 'yan kasuwar suka ƙara jan hankalin manoma da su ƙara ba da ƙarfi wajen noma yalan.
Ni domin Allah yanzu a maganar kasuwanci na yalo, saboda Allah na gode sosai, kuma abu ne wanda yake mai sauƙin nomawa, sannan kuma ana samun alheri da shi ba ƙarami ba, domin da ana ɗaukar shi ƙaramin abin nomawa, to amma kuma yanzu ya zama babba saboda ƙaruwar da ake da shi sosai sosai, domin da kaɗan ake noma, amma yanzu ya zama da yawa da yawa, garuruwa ana yi saboda ci gaban da muka samu gare shi.
Yalo dai na ɗaya daga cikin kayan marmari da al'umma da dama ke amfani da shi. Wasu kan ci shi su sha ruwa a matsayin ma maganin yunwa.